Labaran Sahel a taƙaice. Labaran duniya. Sojojin Nijar sun rufe kafar yaɗa labaran Channel 3 mai zaman kanta. Za ku ji cewa gwamnatin Mali ta haramta auren maɗigo da harkar daudu. Al'ummar ƙasashen mambobin ƙungiyar AES sun gudanar da zanga-zanga a Faransa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Sojojin Nijar sun rufe kafar yaɗa labaran Channel 3 mai zaman kanta. Hukumomin mulkin sojan Nijar sun dakatar da kafar yaɗa labarai mai zaman kanta ta Channel 3 na tsawon wata ɗaya. Haka zalika sojojin sun ƙwace lasisin wani ma'aikacin kafar na Channel 3 na tsawon watanni 2. Mali ta haramta al'ummar da suka shafi dangantakar jinsi ɗaya da ta yanke hukuncin ɗaurin gidan yari na tsawon shekaru 7 ga masu aikata hakan, tare da haramta kowace irin ƙungiya ko tallafi da ya shafi LGBTQ a ƙasar. Gwamnatin Mali ta haramta auren maɗigo da kuma harkar daudu a ƙasar. A nan kuma za ku ji cewa al'ummar ƙasashen mambobin ƙungiyar AES a Faransa sun yi zanga-zanga yau a birnin Paris. Al'ummar ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar sun bayyana goyon bayansu da ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Kamar yadda aka ci gaba da matsin lamba na cewa dole ƙungiyar sai ta yi jona da ƙungiyoyin nan na gyara tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Dambarwar da ta daɗe ana ja a yanzu haka, magoya bayan waɗannan ƙasashe mazauna Faransa sun ce babu gudu ba ja da baya a fita daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, sannan kuma dole ne a kafa wannan ƙungiya ta AES don tabbatar da barranta kai daga ƙasar Faransa. Wannan kuma dambarwar da ake samu tsakanin Nijar da wannan gidan talabishin, za ku ji cewa dalilin da ya sa aka dakatar da su, suna yin labarai katsalandan, duk da dai cewa ba su san cewa a yanzu a mulkin soja ake ba. Domin mulkin soja ba daidai yake da farar hula ba, baya ɗaukan irin wannan ƙungiyoyi na ƙasashen waje, ma'ana duk irin ƙasashen gidajen talabishin masu zaman kansu kusan duk kwangila ce ta ƙasar waje. Wannan ce ta sa gwamnatin ƙasar Nijar ta ce ba za ta lamunci wannan gidan talabishin ba, domin ana zargin sa da tunzura al'umma. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani dai ya ba da umarnin rufe wannan gidan talabishin da kuma ƙwace lasisin wani ɗan jarida saboda tsaro. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.